Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna Farfajiyar Mata, wadda take akan YouTube channel. Kuma kamar yadda muka sani, shirin Farfajiyar Mata shine da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata da maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, kuma abubuwa sadidan waɗanda suke ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta lafiya. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin ɗin Farfajiyar Mata a wannan channel namu a YouTube mai suna Farfajiyar Mata TV, da Allah a daure a shiga a mana subscribe da a mana like na a mana share a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mu ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So kamar yadda muka yi magana a shirinmu da ya gabata, mun yi magana inda ya kamata a ce kin san lokacin da mai gidanki yake dawowa, kuma ki tsara lokacin da za ki gama abincinki, inda yana zuwa kawai zai ci abinci ne ba tare da ya jira ba. Kamar yadda muka ce, rashin gama abincin nan da wuri ya zo yana jira kuma yana jin yunwa, an ce mayunwaci mafaɗaci. So mun kuma sai muka yi maganan cewa shiri na gaba za mu yi magana akan abin da yadda ya kamata a ce kin yi masa tsarin wannan abinci, yadda ya kamata a ce kin gabatar masa da wannan abinci ya ci cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. So bai kamata a ce in kika zo kin kawo abincin ki ba, ki turo yara su kawo masa, ko kuma ya shigo ma baki san ya shigo ba, ko ki turo yara su kawo masa, ko kuma in kika kawo da kan naki ma ki ajiye ki shiga sabgogin gaban ki, ki rabu da shi, ki manta da shi. Mun sha faɗa cewa duk wani kuskure da kika in kika kawo wa mijinki abinci kika ajiye masa, idan an samu ɗan wani gishiri ya ɗan zarta ko ɗan wani abu dai an samu wani kuskure, to kai tsaye zai ji shi. Amma idan kika kamata idan kika kawo masa abinci ki zauna a kusa da shi, inda fanka kin kunna masa yana shan iska, in babu kin ɗauki mafici kina yi masa fifita yana cin wannan abinci, kina yi masa hira mai daɗi, kin ɗauki hankalinsa. So duk wani kuskure da aka samu a cikin wannan girkin ba zai ji shi ba, kuma haka zai sa shi farin ciki da nishaɗi. Amma ba ki turo kuskure da sakacin da muke a turo yara a ce wai ku je ku ga abincin babanku nan ku ɗauka ku kai masa. So kin ga a nan an samu matsala. Wani ma ƙarshen ta zuciya ce ba zai ci abincin ba. To waɗannan abubuwa ne ƴan ƙanana ƙanana da muke sakaci da su, muke yin su, muke aikata su, muke ganin cewa ba komai ba ne ba, kuma ake aikata su, ake yin su, ake ganin ba komai ba ne ba, kuma abubuwa ne waɗanda suke iya ba da matsala, kuma kina ba da wata ƙofa ce da yake nisanta tsakaninku da shi. So da fatan ƴan uwa mata an fahimta kuma za a gyara. A shiri na gaba za ku ji wa'insu abubuwan da muke tafe da su. Ga waɗanda ba su saurari shirye-shiryenmu na baya-baya, ya kamata su shiga su saurari abubuwa masu muhimmanci da muka tattauna a baya waɗanda za su amfanar da su. Kuma waɗanda da Allah duk wanda ya subscribe su ɗaya subscribing ɗin shi kenan yayi. Idan ya ƙara yi wanda ya na farko ne zai sauka. Competition tsakanin mata da mazaje ana na ana mazaje sun fi yawan kallon channels ɗin nan, kuma gashi shirin ma yana da sunan mata, to mazan kuma dai naku ne. Saboda haka a tafi a haka, ya kamata kuma ku ƙwace kambun ku ƴan uwa mata. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin wa'insu abubuwan muhimmai da za mu tattauna. Mun gode da kallon shirin Farfajiyar Mata.